Tancin da aka dinga sai mun a mun kasafi, a ce mun karuwa, a ce mun ƴar iska, a ce mun dabba, a zagi uwata, a zagi ubana. In Abba ya taɓe mun wani alheri, ni da shi daga ran da ya hau gwamnati, in ya rufa mun asiri, wallahi ban yafi ba. Nukan farautar da aka turo na siyasa suke zagi na. Saboda haka ina gaya 'yan takarar 'yan a ci daɗi wuya. Yau ba ma butulci ba, zunubin siyasa ne mai haɗe da butulci. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Watan ɗan jarida, dalilai na na ajiye makamai na sun kashe kashi daban-daban. Na farko, in dai kana so in ga darajarka, in ga mutuncinka, in girmama ka, kar ka yadda mi alkawari da kai ka saba, kar ka yadda mu kulla amana da kai ka ƙi, kar kuma ka zo layin butulci ka ɗauko Ayin Jafar, ba za ta yi ba wallahi, saboda tarbiyyar mu ta gidanmu ba ita aka koya mun ba.
Wai me ya kawo maganar butulci, Hajiya A'in Jafaru?
Yawa, ka ce ka aje mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, ka ɗauko Bola Ahmad Tinubu, mai girma shugaban ƙasa. Babu hujja, babu dalili. Ka gane ko?
Ba hujja ba dalili.
Eh, babu hujja babu dalili.
Ya bayyana dalilansa.
Abin da nake so da kai, wannan ba dalilan jama'a ba ne gwamna ya faɗa. Dalili ne na raɗin kansa. In dalilin al'umma ne, tunda Abba ba shi ya dangwala wa kansa ƙuri'a ya shiga gwamnatin jihar Kano ba. Talakawan jihar Kano na farko Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na biyu mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, na uku kuma A'in Jafar nan da ake zagi, ake turo karnukan farauta suke mata cin mutunci da kazafi. Wallahi azimu, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ne maka alkawari ba zan taɓe maka sharri ba a rayuwa, kuma ni ba zan zage ka ba, saboda in na zage ka na zagi iyayena. Amma duk abin da afku na gaskiya mun yi shi da ni da kai, idan gabarsa ta zo zan faɗi gaskiya. Ni akan faɗar gaskiya ake turowa daga APC yanzu buhun kusa za mu ta mata kofi APC Gandujiya ko kuma APC Abba tsallake katanga Gandujiya. Ni wasa ba da suna za a kira APC ba yanzu. So saboda haka ni duk abin da zan faɗa wa mutum gaskiya zan gaya mai, kuma ni ba na shakkar Injiniya Abba Kabir Yusuf akan gwamnatinka a turo a ci mutuncin Ayin Jafar, wallahi ba na gudu, kuma ba na gudun amin kazafi. Kaga, ina so in sanar maka da kai da masu sawar da karnukan farautar zuwan, Allah yana kallon ku kuma yana rubuta shi a Lauhil Mahfuz, kuma yana littafi sun rubuta shi, a ya rubuta shi a Lauhil Mahfuz, daman zai afu, kuma yana nan a rubuce a littafin ku. Ko ku ɗauka kitabiyin biya min, ko ki ɗauka kitabiyin biya sar.
Wai Hajji A'in Jafaru, me ya kawo irin waɗannan maganganu? Da
Misalai ne, ka gane ko? Ɗan jarida, kai tambaya nake baka amsa. Dalilin saukata, aini na ɗauka da na sauka, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf zai yi murna i farin ciki, na bi babansa wanda silarsa zama daidai a rayuwa. Me ya zama daidai? Ka samu daraja, ka samu mutunci, ka samu ɗaukaka, a yadda da kai, a amince maka. Yanzu wannan butulcin da aka yi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, ka gaya min, Injiniya Abba Kabir Yusuf da shi da tawagar da suka tafi APC, faɗan wanda zai kuma yadda da su a rufe ɗaki a gulla amana. Na rantse da zatin Allah ba za su kuma samu ba.
Ga shi sun shiga jam'iyyar APC har ana lale maraba da zuwan su.
To wa kaga yana lale maraba da zuwan su? Ma yan jam'iyyar suna kuni-kuni, an zo za a danne su. Ka bari su je su yi congress ɗinsu ta yadda mai bakin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa. Ya ce ai ba zo wajen ba, ka tsaya mana ai wata 3 a tsarin, ka ga yadda za a karke. In dai an ci amana aka tafi, in dai an yi butulci aka tafi, to mu ba mu ce komai ba, Allah ne zai ce komai.
Wai ku yi musu fatan alkhairi mana, tunda ya ce saboda ci gaban al'ummar jihar Kano ya koma jam'iyyar APC.
To ya yi shawara da al'ummar jihar Kano? Ƙarshen fatan alheri shine da muka amince mai muka ɗora shi ya zama gwamnan jihar Kano. A na ƙarshen fatan alheri. Kuma da ya ce don ci gaban al'umma, to shikenan, tunda demokuraɗiyya muke. Su al'ummar sun yarda? Ya yi shawara da su? Da waye zauna?
Ai da shi da 'yan tawagar ta ci ta yi raga suka tafi. 'Yan tawagar a ci daɗi wuya. Ka san akwai daɗin da zaka ci shi kana jin daɗi, akwai daɗin da zaka ci shi a cikin wuya. To wallahi tallahi ina gaya maka, wa'annan 'yan tatsotsa, 'yan tarar ragas ɗin, sunansu 'yan a ci daɗi wuya. Ina mai tabbatar musu.
Jafaru, kafa a ce hasada kuke masa irin ta siyasa.
Ai da hasada za mu yi masa, da ban sai da raina, kaga na narka dukiyata, na sai da raina, na ɓata lokaci na, ka gane, na riƙe mar amana. Kuma yanzu wai ni ce baki ya wai ni za a zo a tasa, wani za a zo a zaga gida da daji. Allah ya sauke. To amma ni duk zagin da za a yi min ban ce komai ba. Allah ya shiga min yaƙin, kuma ba zan taɓa cewa komai ba. Kuma na rantse maka da girman zatin Allah, 'yan jihar Kano, ina rantse muku da girman zatin Allah, wallahi in dai ba zuwa aka yi wa A'in Jafar kazafi kamar yadda aka yi mata kazafe kazafi, ka gane ko, wallahi duk abin da za su yi ba zan ce musu uffan ba. Allah ne zai ce musu ya ce musu. Don haka nake gode wa al'ummar jihar Kano, musamman 'yan social media da 'yan media na rediyo, saboda kaga da ya ce sai suka ce da wa Allah ya haɗa su ba da shi ba. Ce ya sa a duk mutumin da yake ƙaunata, ban tashi daga kan sallaya ban yi masa salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Abin da zan biya muku sai dai in yi wa Annabi salati a madadinku, in ce gashi nan ɗaukakin 'yan jihar Kano, wannan salati da na yi, Ubangiji ya rabbul alami ne ya haskaka muku shi ranar gobe a kabarinku. To shi yasa nake, saboda haka nake so in gaya wa shi mai girma gwamna, ka gani ba zan fasa faɗar gaskiya ba. Kuma ni baka taimaken ba, ba zan taɓa cewa ka taimaken ba. Kuma ni in ka tashi ba taimako na za ka yi ba. Ka gane, ina ma haƙoƙina da na kashe, iya kuɗi na kaɗai da na kashe a wannan tsarin, ƙyashi ba zai bari a miƙo min ba.
Wai wannan haƙoƙi?
Ka gane?
Ana ganin gwamnati ta ɗauko ki ta baki mukami kuma ga yanda rayuwarki ta sauya.
Da ta ɗauke ni ta ba Wace rayuwa? Wace rayuwa ce ta sauya? Abba ya same ni mai arziki, ya kuma ci arzikin arzikin da kuɗin na iba na mai kamfen, dukiyata da ta marayu. Tun da nake 'yan jihar Kano, tun da aka kafa gwamnati sai da aka yi wata 7, kai sai da 'yan social media suka dinga ɗora hotuna na suna trending. Kai, Abba bai bani advisor ba. Kuma daman advisor nan a rubuce take, an rubuta ta, an ajiye ta. Kasan da za a yi mukamin sai aka shiga ɗaki, sai aka rufe ƙofa da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Kwamar Aminu Abdulsalam da gwamnan jihar Kano. Sai aka ce duk wa'anda suka yi wahala a ɗauko su. To ni ai Abba ma ya manta da sunana sai da Kwamar ice Ayin Jafaru.
A ina ya manta da sunan
Deputy gwamna ƙwarai ko. To ai kun ya girmi kaka. Ni Abba ya ma manta da ni ai.
Baya da har waƙa kika ɗauki nauyi
A ba da rabon mukaman. Sai da mai girma Kwamarar Aminu Abdulsalam ya ce, "A'in Jafaru, meye matsayarta?" Shi ka san mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso zuba musu ido ya baya cewa uffan. Idan sun ce na ice ya dace, in sun ce na ice ya dace, in sun ce na ice ya dace. Iyalinsa shaida ne. Ita ta fara kira na, na ce mata wallahi na sauka, ta gaya masa ba zan yi ba, ba zan yi ba. Aka kira ni, aka babba ni haƙuri, aka ce ba haka ba ne. Aka bani mukami, nake ɗaukan albashi. Na rantse muku da zatin Allah, 'yan jihar Kano, ₦10 idan Abba ya taɓa min approving, to na yadda i ƙaryata ni. Ai ba a yi wa gwamnati sharri. Ni yanzu na gaya mai duniya, mai girma gwamna, baka taɓa min approving ɗin ₦1,000 ba. Kai, ₦10 a rubuta ta a rubuce approval ce, babu ita. Baka taɓa min ba.
Amma ai kin ce yana baki albashi.
Allah tsaya, ɗan jarida. Su saboda haka in kuma kayi min na ma ƙarya, naga wata ma cewa ta Allah ya isa bata yafe ba ƙuri'arta, ka ɗauki matakin jami'an tsaro. To kuma ni tun da sharri na maka, kayi min approval ɗin nan ban maka ba, ba za a kunyata ni a duniya ba, ba za a kunyata ni a duniya ba. Saboda Allah a kamo ni ga approval ɗin da kai min na ƙaryata. Office ɗina advisor ce on positive propaganda to the governor office. Kai ka ɗauko kuɗin ka bani ko SSG office ka kai aka ban? Waye dankan a cikin ku? To saboda haka ina zaune a raye.
Amma fa kuna keɓewa da gwamna ɗin, ba a san alkhairan da ya miki ba.
Abin da nake so da kai ɗan jarida, in Abba ya taɓe min wani alheri ni da shi daga ran da ya hau gwamnati, in ya rufa min asiri, wallahi ban yafi ba. Kar ka rufan asiri, in dai ka rufan asiri ban yafi ba. In mun taɓa zama ni da kai, ka ɗauko alheri na 1,000 ka ce gashi, Na tafi. Yaushe ma muka zauna da shi? Kai ka isa ka gan shi tunda baya ƙaunar ka a tsarin siyasar? Ai ya faɗa ba zai gwamnati da ni ba. Ni kuma na ce na tafi. Idan ayi ringa rantsa ice ba ai ba. Ka gane? Da Sunusi Siraja Kwankwaso aka yi. Idawo sannan bayan wannan magana da kwana 7 aka ɗauki mukami aka bani. Ka gane? To mahaukatan miliyoyin kuɗin da na kashe suna ina? Mukamin da ya ɗauka ibani advisor, kafin kwana 3, 4, 5 ya ƙare saboda jama'ar da nake tare da su.
Amma ba saboda ci gaban jama'ar kika bi tsarin ba har aka zaɓi gwamna?
Ita ai idan za a baka mukami ya danganta abu uku: jajircewarka, sadaukarwarka, amanarka, kamanta gaskiyarka, yawan al'ummarka. To wannan ina faɗa wa ne waɗanda suka biyo ni 44 local gamma da 'yan uwa da dangi da na jihar Kano, kar su zage ni su ce na samu wani abu ban ba su ba. To kwandala ba a ban ba. Kuma ina daɗa sanar musu da cewar su sani mahaukatan miliyoyin kuɗin da na kashe wa Abba, yau in ya ɗauko su yaban, to ba zai iya biya na amanar da na riƙe ma ba, ba zai iya biya na sadaukar da raina da ya biya. Da Allah kar ka katse, da Allah kar ka katse ni. Ba zai iya biya na dukiyar da na kashe ba. Ka gane? Kuma gwamnati za ta iya, amma kyashi ba zai bari a ban ba. Sannan kuma in har zai iya biya na amana da sai da rai da na yi, to kuma ɓatancin da aka dinga sai mun a mun kasafi, a ce mun karuwa, a ce mun ƴar iska, a ce mun dabba, a zagi uwata, a zagi ubana, wasu 'ya'yan da ba na aure ba ma har aure suka zaga, suka zagi aure na. Kuma duk mutumin da zaka ga ya zagi aure, ya ci mutuncin aure, wallahi tallahi da ayar tambaya a cikin lamarinsa. Au ba aure ne ya haife shi ba, au an samu wata tangarɗa. Ka gane? Saboda haka ɗan jarida, ni ina so in faɗa, ina gaya maka gwamnan Kano, wallahi duk cin mutuncin da zaka turo aiwa Ayin Jafaru gida da waje, na rantse da tsarkin mulkin Allah ba zai daman ba. An yi wa mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso bare ni. Abu uku ne ya dora ka a kujerar gwamna. Na farko, Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun rubuta maka a lauyin kansu, amma sila zaman ka komai mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, tunda kake ma'aikacin gidan ruwa kana dan kuito kuke tare, ka dinga samun promotion, i dinga yaban hankalinka, inda aka je zai magana ka, da ya tafi siyasa ya ce a ɗauko ka.
Kenan dai
Mutumin kirki ne kai, mai amana. Ai mu ba ma cewa bai cancanta ba. Wallahi tallahi kan Abba ya koma APC ya cancanta akan komai. Kuma da bakina nake ihu ya riƙe amana, kuma wai dan ya tafi APC yanzu ba zan canja ba. Ni ai ba butuli bace, ni ba ciki bace mai manta kyautar jiya. Ba na butulci, ba na cin amana, kuma ba na karya alƙawari, kuma ni ba ciki bace mai manta kyautar jiya.
Wai A'in Jafar, in wasu halaye ya canza, ba kya gani a gurin jagoran ya koyo irin waɗancan halaye na siyasa?
To kai ɗan jarida, ni ma ne maka tambaya kamar yadda kai mun faɗi halayen da ka sani wanda ya koya a gurin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso.
Misali, ai ya ce shekara da shekaru suna tare kuma shine ubangidansa a tsarin, yau kuma gashi kuna zargin shi da wasu halaye waɗanda kuka ce a baya ba haka yake ba.
Eh wallahi a baya Abba ba haka yake ba. Saboda ina zargin abu biyu: ko buƙatar mutum da son zuciyarsa raɗin kai, ko maƙiya sun cimmar. Ai abu ɗaya ne. Ko barin gaya maka wata magana guda ɗaya. Yanzu uwa da ta haifi 'ya'yanta, wannan ya zama ɗan daba, wannan ya zama ɗan shaye-shaye, wancan ta zama ƴar kwalta. Allah ya kiyaye, misali nake. To ya tai da su? Kana nufin shi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya isa ya canja masa wata son zuciya ta buƙatar raɗin kai? Har zai canja mai ba. Ka gane? Saboda haka ɗan jarida, ni duk mutumin da zai fito i bugi ƙirji izo i zagi A'in Jafaru akan Abba Kabir Yusuf, wallahi mahaukaci da ke kallonsa. Allah da duniya su ne shaida abin da na bar.